Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya: Madalilu alal wahadaniyati? Menene dalili akan kaɗaitaka? Me yasa Allah ya kaɗaita kanshi ya zama shi kaɗai? Yace jawab, amsa: Ad-dalilu ala dhalika, dalili amsa wannan, wujudu hazihil makhluqati, samuwar wayannan ababen halitta, li'annahu, dan cewa shi Ubangiji, law lam yakun wahidan, da bai kasance shi kaɗai ba, lakana muta'addidan, da ya kasance abin kirgawa, ko su biyu ko su uku. Walau kana muta'addidan, da Ubangiji ya kasance abin ƙididdigawa, lam yujad shay'un, da ba samu wani abu ba, min hadhihi al-makhluqati, daga wayannan ababen halitta. Wa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa kuma yake baka hujja akan shi kadai ne. Ba abu da littafi dama ba littafin da ya kai Qur'ani. Sai ya ce qul, ka ce, huwallahu ahadun, Ubangiji shi kadai ne. Kaga wahadaniyatin kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji kuma ya ƙara ma da hujja cewa law kana fihi ma alihatu, da a ce a wani wuri ba ma duniyan nan ba, a ce akwai Allah illallahu, wanda ba wannan ubangijin da ake bautawa ba, ubangijin Annabi Isa da Musa, ubangijin Annabi Muhammad, ubangijin mu, a ce ga wani can shi ma Allah ne, la fasadata, da sai ya lalace. Ya ishe ka ishara, an yi gumaka a cikin Ka'aba. Manzo Allah da yazo ya ce qul ja al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa, ya rurrusa su. Kaga la fasadata kenan, sun lalace. Amma wannan da yake shi kadai ne, ba wanda ya sai lalata shi, sai dai ya lalata.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.